Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ado Isa Gwanja. Ina wa masoyana da ɗan uwana fatan alkhairi da kuma fatan an wayi gari lafiya. Sannan ina wa ƴan uwana da ke zaune a ƙasar Maiduguri jaje da ta'aziyar abin da ya faru da kuma ban haƙuri da kuma Allah ya ba da wuyan ɗauka. Sannan duk da matsayinmu bai wuce matsayi biyu ba, na Lipton a dangwala a zuba a shayi mu sha, a sha a cire a yar, bai kuma wuce matsayin kendir ba, a kunna wuta ya narke a jefar, ya haska kanka, ya haska ka ya narke a cire a kankare a jefar. Duk da hakan dai za mu yi magana, tunda mun riga mun yi magana lokacin zaɓe da mu aka fito aka yi komai, muka ce sai wani, sai wani, sai wani, sai wani. A cikin mutanen da wayannan abubuwa suka faru da su a Maiduguri, ina da yaƙinin idan mutum 100,000 aka kashe a al'ummar Maiduguri, wallahi, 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 billahi azimu, mutum 99,000 Buhari suka zaɓa. A tattare da yaƙinin cewa za ka kare musu, Allah zai tsare musu, kuma za ka taya shi, za ka taya su. Matsayina na wanda ya ɗauki amanar kansa ya danƙa maka, ya danƙa wa Ubangiji ya danƙa maka, matsayina na wanda ya ɗauki amanar masoyansa ya danƙa wa Ubangiji ya danƙa maka, dole sai na yi magana sakamakon masu sannawa suna nan suna zuba ido su ji me zan ce. Mai girma shugaban ƙasa, ka naɗa wakilci a arewa mai matuƙar yawa, amma kuma har yanzu hankalin mai yankan kaba yana kan kabar kawai, baya tunanin rina. Wayannan mutanen da aka nannaɗa da kuma kai kanka da kake shugabantar mu da kuma mu kanmu talakawa, ya kamata kowa ya abin da idan Allah ya tsaye da shi a gabansa ya tambaye shi, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, kana da abin da za ka gaya masa. Mu matsayinmu duk abin da za mu yi, kana da yancin ka gyara tunda an baka ragamar rayuwar da komai da komai a gaban ka. Ga dama za ka kau da kai, masu bindiga daɗi da masu kashe-kashe da waye su da kashe wanda suka ga dama. Amma fa su sani da su kansu da kai kanka, duk ran da wani ya mutu, kai ma fa kwanakin ka sun ragu. Gobe ma idan wani ya mutu, kai ma kwanakin ka sun ragu. Da wayanda suke fitowa su ce ana gobe za mu fito mu karkashe mutane kaza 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 kaza, ko jibi za mu fito mu karkashe mutane kaza kaza kaza. To jibin nan fa sun ƙara rage kwana 2 a cikin rayuwarsu, su ma kabarin suke kusanta. Ba a yi wata duniyar da bayan sun gama karkashe mu za su gudu su ɓuya ba, ba kuma a yi wata duniyar da aka ce in nan ba ta yi ma daɗi ba canja ka tafi can ba a mutuwa, ba wannan duniyar. So mu yi abin da idan Allah ya tsaye da mu ya tambaye mu, muna da abin da za mu gaya masa, tunda kullu nafsin za'iqatul maut. An riga an sarƙaba mana wata riga ce mara wuya, da lokacin ka yayi za a ma wuya kawai a saka maka ita. Wayancan da suka mutu ba wai Allah ne baya son su ba da aka yayyanka suka mutu, ya ma fi mu son su tunda shi ya kira kayansa daidai lokacin. Mu ma da muke zaune ba fin su muka yi ba, da lokaci ya yi, ko da ciwo ko ba ciwo, ko da yanka ko ba yanka, ko da harbi ko ba harbi, sai mun tafi. Masu harbin nawa ne suka mutu ba tare da an harbe su ba ma? Sun fi shurin masaki a duniya, sun mutu ba tare da an harbe su ba, saboda lokacin su yayi, sun manta wayancan lokacin suke cimmawa. So mai girma shugaban ƙasa, wannan ibtila'in ba da ahalinka yake faruwa ba, ba da 'ya'yanka yake faruwa ba, ba da danginka ba, wanda ya shafe ka ma ba da shi wannan ibtila'in yake faruwa ba. Kana da kuɗin da idan ka gama mulki za ka tafi ka bar ƙasan nan ma ka tafi wata ƙasa ka je ka zauna, tunda na ji ana yi ma ta yi da yawa da yawa. To amma fa a sani, in an tafi wata ƙasa an je an zauna, ba fa aljanna aka tafi aka zauna ba. Kuma ba a isa a ce mala'ika jirgi yake hawa ya je ya ciri rai ba, balle a ce bari a ƙyale shi, wannan ai za mu hana jirgi tashi, ba a isa ba.
Shi mala'ikan mutuwa ba jirgi yake hawa ba, balle a ce za a hana jirgi tashi. Duk inda ka je sai ya je ya ɗauko ranka, ko ma ina ka tafi. So tsira da tunanin za mu tsira da rayuwarmu ya sa muna mantawa da waye Ubangijinmu. Ɗaukar amana mu danƙa wani da yadda da shi da kaza da kaza ta sa yana kallon ta isa. Sai lokacin da mutum zai mutu yake gane cewa shi ba komai ba ne. Matsayina na mai magana da yawun masoyana masu yawan kimanin sama da miliyan 1 ko da ɗoriya, ina mai jajanta wa'yancan, kuma ina mai kira ga shugabanninmu da su gyara, da su gyara, su gyara tun da damar su gyara kafin damar ta kubce. In ta kubce suna muna cikin ibtila'i, faɗuwar guzuma ake in ta kubce. Ya kwance za a yi uwa kwance. Don in Ubangiji ya tashi yin gyaransa, wallahi tallahi ya shafi kowa, ya shafi kowa. Da mu da 'yan kudu dukanmu al'umma ɗaya ce, yare ne muka bambanta kawai, sai kuma addini. Mun bambanta yare, mun bambanta addini, amma a ƙasance ƙasarmu ɗaya. Kuma kar ka manta, mu da kai muna zaune a Bila, muka zauna muka ci abinci, ka ce mana wannan shekara 4n da za a shiga ta 'yan arewa ce. So 'yan kudu shugabanninsu sun hau sun musu, mu 'yan arewa shugabanninmu sun hau sun juya sun yi wa kudu. Ya ilahil alamina, to mu me ya rage mana? Mu ɗauko abinci za mu ci kawai a zuwa ɗauke kwanan a ce ba za ku ci ba. Shi ya rage mana kawai. Babu mu ga ƙoƙarinka ba ne, mai girma shugaban ƙasa, mun ga ƙoƙarinka. Amma lallai lallai inda hali ya kamata ka ƙara dagewa, ka ƙara dagewa. Don a cikin waɗanda suke magana da yawunka, na ji wani ma cewa me yasa ba su je sun nemi izini ba suka fita suka tafi noma. Wata sabuwar doka ce ta fito daga bakin hannuna mai kafaɗa, wai me yasa ba a je an nemi izinin gwamnati ba suka tafi noma? Dokar da ba mu da labarinta. To kai wannan mutum da kai wannan magana, ina mai baka shawara, ina mai baka shawara da harshe mai kaushi. Ba mu za ka zo ka gaya wannan maganar ba, ba kuma talaka za ka gaya wa ka ce wai me yasa bai je ya nemi izinin gwamnati ba zai tafi noma. Tun lokacin manzon Allah ake mulki. In baka da tarihi ka tambaye mu, sai mu taru mu baka. Tun lokacin manzon Allah ake mulki, wani talaka aka ce sai ya nemi izinin wane sannan zai tafi ya je ya nemi abin da zai sa a cikinsa? Wa aka biyo gida aka raba abinci, aka ce gashi ku ci, talakawa ku ci? To shawarar da zan baka a nan, mu ba mu da kunnen jin wannan kalmar taka, saboda haka sai kai maza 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 ka garzaya ka gaya wa Ubangiji shi me yasa ya bar talakawa suka tafi ba su nemi izinin gwamnati ba suka tafi kaza. A nan za mu gane cewa kai jan wuya ne, kai mai jan ido ne. A nan za mu gane cewa ka kai, ba mu za a gaya ba. A yi dama mu farcen mu bai kai na susa ba, ba mu da wuyan ɗaukar wani nauyin, amma kowane nauyi ka ɗauko Ubangiji zai iya ɗauka. Kuma ka tanadi abin da za ka gaya masa kafin ma ka je wajensa, don dole sai ya tambaye ka akan wannan maganan ma da kai, sai ya tambaye ka. Saboda kawai kana jin daɗi, ana cikin jin daɗi da kai, ana cikin kaza, ana cikin kaza, har kai za ka buɗe baki ka ce wa talaka haka lokacin zaɓe ka gaya masa. Duk waɗanda suke kewaye da gwamnati kafitaninsu tun daga sama har ƙasa na yi tawawa kowa da kowa, ba wanda ya yi abin da talaka yake yi, ba wani mai taka rawar gani irin ta talaka. Talaka ne mai tura mota, duk gaba ɗaya 'yan baya 'yan abu ya rima a sha kiɗa ne, amma kuma talakan suke fankama.
To idan Ubangiji ya ce a kwaso min ran talakawar Najeriya rankatakaf duka, a kwaso su gabaki ɗaya, a kwashe su, wa za a mulka? Wa za a mulka? A kwaso ran talakawan duka a bar shugabannin, wa za a mulka? Akwai mutanen da an maida iyayensu marayu, an maida 'ya'yansu marayu, an maida matansu zawarawa. Wasu an kashe musu 'ya'ya, wasu an kashe musu mata, an maida mazansu gwagware. To su mutanen nan ya za su yi da rayuwarsu? Wa'annan marayun da aka bari a can a zazzaune, a zazzaune, a zazzaune, a zazzaune, yan mutsi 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 mutsi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da mu da yan uwanmu da ƴaƴanmu da jikokinmu da duk wani mai yawan rai, in dai har shugabanci bai yi wani abu akan wa'annan yaran ba, wallahi summa tallahi, na rantse da girman Allah, ba a isa a sha ruwa wani lokaci ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Ubangiji Allah ka yafewa waɗanda suka tafi musulmai ‘yan uwanmu. Ubangiji Allah ka ba wa ‘yan uwansa haƙurin jure rashi, ka ba su danganar jure rashi. Ubangiji Allah ya sauya muku da abin da ya fi muku alkhairi. Ubangiji Allah ya zama gatanku. Ubangiji Allah ya zama sauƙinku. Ubangiji Allah ya zama hannun dafawarku, ya zama bangon jinginarku, ya zama ruwan shanku, ya zama abincinku. Allah kuma ya ɗora muku dangana da abin da ya faru da mantuwa da abin da ya faru, kuma ya wanke muku ranku daga baƙin da yake da shi. ‘Yan uwana, assalamu alaikum. Mai magana Ado Isa Gwanja. Na gode.